Ƙoƙarin ku ai ba Qur'ani ba ne shi. Qur'ani da ya nuna ma kai abu kuma in ka niyya kace dubun za ka yi, Alhaji Muhammadu, in wa dubun za ka yi, mu ba ruwan mu ko ba mu da in ƙofa tana buɗe. Allah kai mana agaji. Inna ha
هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Inna kasani ha'ula'i, waɗancan gasu can wanda ba su ƙaunar annabi, ba su ƙaunar ƙur'ani, suna gaba da Allahu, yuhibbuna al'ajilata, suna neman magaggauciya duniya kawai, daga duniya sai duniya kawai. Su harkar lahira kwata-kwata babu. In kana hira da su ka labarin lahira ka ɓata haraka ƙarfa. A ran kiyama su ba ruwansu, su dai duniya dai ta kyau. Waye garuna suna barin yawan yini sakilan mai nauyi wa ra'ahun bayan su. Ka ji ranar kiyama nauyi gare ta. Yini ne fa wanda in ka samu ka samu, in kuma ka rasa to ko ba wani wanda dan uwa dan kusanci ne ya ce bari in taimaka maka, la, babu. Ka san gumi daga kiyama ya ƙare.
Gaskiya.
Ƙwarai kuwa. Wala taziru waziratu wizra ukhra wa in tad'u musqalatun to walau kana za qurba. Ka san da iya kusanci uba ko uwa ko tsakanin malami da almajiri bai bai ya ce malam yanzu malamar gashi ne ya baka sumuni ɗaya, to a nan duniya ce na da sumuni ɗaya inda za a bai kai ka ba da bai ba da. To nan kenan fa bari can nan da yana iya wani sumuni gobe, amma bai bai a ce malam lada sumuni ɗaya ba mu bai ba da. Bale ma ko ya ce ya ba da, mala'ika da ya rubuta mai kaya ne, surutu ne kawai. Nahnu khalaqnahum.
نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
Allah ya ce nahnu, mu dai mu da kanmu ne, khalaqnahum, muka halicce su, inji Allah. Wa shaddadna, mun ƙarfafa asarahum, gadon bayan su. Kaji ɗan adam inda ƙarfin yake nan ne. Duk nan ga duk abin da zai na ƙarfi ya gwadi duk wani ƙoƙarin da yake, in dai nan ba ƙarfin da mutsan banza ne. An wuce wannan wurin malam. Ya yi zamanin da in ka aza mai buhun zai ɗauka. Yau da ya wuce wurin. Allah ya ce wai ga shi ina lokacin da muka ga dama badalla za mu canza amsalahu misalin su tabdilan canji.
Gaskiya.
Kaji in Allah ya ga dama sai ya canza. Wannan shi aka fi ma za a ƙaga ku abin da baka san ko ne ba.
La ta'lam.
Ka san zabo ko to ba a ƙaga ku zaɓe. Sai a yi ku wani abu san wanda baka san ko meye ba. In Allah ga dama haka game da duniya. In ya ga dama sai ya mai da mutane awa kai ta yanka. Duk wannan ne da haka suna yan suna son rayukansu, amma za ga an kama ɗanta an yanke, ko a kama uwa a yanke, suna son kayan su. To Allah ya ce in mun ga dama sai mu canza ku ga abin da ba ku san shi ko me ba. Sai Qur'ani.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Inna hadhihi, kaga wannan bayani da kake ji, tazkiratu, tunatarwa ne, in ji mai Qur'ani. Wa man sha'a, wanda ya so, ittakhadha, ya riƙi sabila, hanya ga ta nan miƙaƙƙa daram, ila rabbihi, zuwa Allah mahalicce shi.
Gaskiya.
Ka gani in kana so shi wa Allah ya bari ya ce ai menene inna hadainahu sabila menene? Kaga hanyar zuwa aljanna ita ba koyi take ba. In ka so ka kama ka buɗe idonka, waje Allahu sami'an basiran, kana ji kana gani, ga hanyar daga kai ka aljanna. In kana so sai ka bi, in kana so ka sai ka rufe idanunka. Kai ka take dokokin Allah, ba ka buƙatar ganin aljanna kenan. Hanyar da ke kai ka aljanna ba ka buƙata. Allah shi ne jagora. Sai Allah ya ce
وما تشاءون إلا أن يشاء الله.
Yaya?
إن الله كان عليما حكيما.
Wa ma tasha'una, ba yadda kuke so ba, ila insha Allah, sai da Allah ya so.
Gaskiya.
Ka gani ba, duk irin naka dubara sai Allah ya so. Wai da kai ka zo kana sauran Qur'ani, kai ka ce maka wata kai wa dubara ta kai, a Allah da ga dama, da ya ga dama sai ka dan bori. Billahi ladhi kai tarwa babu ne ba abin da za a yi.
Gaskiya.
To kana yin su ba su ne.
Da kaga kanka inda ake aikin Allah, to wani arziki ne na daban. Wani yana so bai iya. Wani kuma kwata-kwata kwata-kwata ba shi na mai harkar Qur'ani ba. Shi ma yake an dame shi ana karanta Qur'ani. Kaga ya ce alhamdulillah, ai sai godiya ba. Ni ma na ba da godiya ne billahi kama godiya. Ƙwarai kuwa. Ka je ce menene yake cewa wa idh ta'azana rabbukum can gaba la in shakartum. Kai ta alhamdulillah Allah na gode da baka sa ni cikin masu gaba da maganar ka ba.
Gaskiya, gaskiya malam.
Eh? Wani wanda shi Qur'ani kullum yake gaba da shi. Bai dibo baka ci kayansa ba, ba abin da ya haɗa ka da shi, ba wani abu tsakaninku, babu wani kai gandu ta yi duniya ma bai san ka baka san shi ba. Amma saboda ka ce kai da Qur'ani yana gaba da kai.
Ƙwarai malam.
Qur'anin kaɗai fada shi ne fa gaban fa. Da ka ce ba ka aiki da Qur'ani bai ba ruwan shi ma da kai. Amma yanzu ne yake sa yake gaba da kai, bai so ma ya ganka saboda Qur'ani. Kaga al'amarin ya yi kuma nan gaba da gaba malam Suleiman sai ya kiyama sai Allah ya tsaye da mutum. Yace wai wannan da kake gaba da shi ne dalili? Allah ya sani ba, amma yana so ka faɗa. Ya ci amanan ka ne? Ya ɗauki bashi da riya ba ne? Kun yi neman aure wuri ɗaya da ya kasa ka? Ko ya aka yi, a'a, duk wanda ba to me dalili? Saboda ɗai ya ce Qur'ani kada yake ibada da shi. La hawla wala quwwata illa billah. Shi kuma manzo Allah bai san komai sai Qur'ani. Kai ga ko da ake wannan shari'a annabi na nan. Muhammadu Rasulullah. Saboda ƴan uwa, wallahi mu ta godiya ga Allah. Ba mu gaba da kowa a duniya. Ka san da kowa ba mu gaba da kai kis, domin na farko mun tabbatar ko mulki gare ka ko kuɗi gare ka, kana so a ce kai malamin Qur'ani ne.
Gaskiya.
Ko da al'amarin yake? Duk ba ɗayan duniya mai wani matsayin da bai sa a ce na iya fasara Qur'ani ba wani mutum. Amma sai Allah ya ga dama ne ba. Ko ku gane wata ni'ima ce ta daban ba. Ma Suleiman wata ni'ima ce ta daban ba. Kada a yi wasa amma Allah godiya kan wannan ni'ima. Wani yana so ba dama. To kai ka yi sa'a da an fasara ilahi ka iya fasarawa, da an ja ma qira'a ka iya fasara ilahi. Wani sai dai a yanka. Ha? Ina magana nan baya baya.
Fatihar da ma yake karanta.
La hawla wala quwwata illa billah. A wannan Fatiha ko baba na Malam Usman kwana nawa ya fasare ta?
Ya zo ya koya ko.
Ƙwarai kuwa.
Ko idan ga sun yi yawa ne an daɗe ko. In ka ɗauki da duniya. San fasara Fatiha ba. Sun yi yawa.
Ko suna sallah.
Alarammomi wanda ya haddace Qur'ani bai san fasara Fatiha ba.
To dai ina iya wani hasara. Mutum yanzu kana sallah baka san fasara Fatiha ba. Ha? Eh? Dubaye ne ko? Liman kuma a samu liman na sallah na ba da sallah bai iya fasara Fatiha ba. Liman fa.
Sun yi yawa.
To ai ka ga al'amari har ka ta lalace. Allah ya kiyaye malam. To ina zan dogon tabzaha ga banza. Allah ya kiyaye. To Malam Muhammad, Allah ya ce inna Allah, Allah kana ya kasance aliman masani komai. Duk abin da haka Allah ya tsara kai ta godiya fa. Wallahi ɗan uwa mai Allah godiya mu ma Allah godiya fa. Ni'ima ni'ima ka san ni'imomi akwai su biddin da Allah muna.
Gaskiya.
Na farko dai kullum sai ka karanta Alqur'ani, kuma kullum sai ka ji fasarar Qur'ani, kuma kullum kana roƙon Allah ya sa ka yi aiki da Alqur'ani. Baka taɓa roƙo ba ka rabu da roƙo wani abu wanda ba Qur'ani ka yi aiki da shi. Ka ga alhamdulillah. Ya aka ce Allah ya haramta abu kai ba ruwanka da shi, ka ga haram. Ya aka ce Allah ya halatta abu kana maza maza ka aikata. Ka ga ai sai godiya malam. Allah ya taimake mu. Wa ma tasha'una. Allahu akbar. Yudkhil arama.
يدخل من يشاء في رحمته.
Yaya?
والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Yudkhil, Allah yana shigar da mai yasha wanda yake son shigarwar da shi. Fi rahmati a cikin jin ƙasa. Ka ji al'amarin ko? Wanda yake so yake ɗauka ya sa cikin jin ƙai ne. Ha? Kuma in kana son jin Allah sai ka lalabi abin fa. Ka je makaranta ka san Qur'ani. Ba ka ji a cikin rahama Allah ba kana jahili. Bai yi wa Allah da inda kai jahili wa bai da wani matsayi a cikin addini, da inda jahilci na da matsayi da ba aiko manzo Allah Qur'ani. Na san dai duk wayonka, duk hankalinka, duk dubarunka ba kai manzo Allah ba. Ko a cikin wani al'umma akwai wanda ya waya annabi?
Akwai mai dubara annabi? To amma sai da aka bashi Qur'ani ya fara aiki. Kuma mu ba mu sani ba, ji karatun, ba ni nan, ba ka nan, ba mu sani ba, amma Allah ce wa wajadaka. Kai ba gidan ke za ka yi, ayat za ka jaye.
ووجدك ضالا فهدى.
To ka ji abin da Allah gaya mana, mu da ba mu san lokacin da annabi ya rayu ba. Amma ga abin da Qur'ani ce, wa wajadaka dallan. Allah ya same ka batacce, ba ka da ilimin addini, ba da.
Gaskiya.
Sai shirya ka, kaga abin da shirya annabi nan. Kana son shirya, riƙe Qur'ani. Sahaba annabi Qur'ani ya shirye da su. Kana da aya, ina da aya. Mata annabi Qur'ani ya shirye su. Duk wani wanda ka ji ana maganarsa cikin musulunci, to in dai Qur'ani bai shirya shi ba, to dan wuta ne.
Gaskiya.
Zalikal kitabu la raiba hudan. Ka ji karatu. Qur'ani shine shirya ga mai tsoron Allah. Duk wanda Qur'ani bai shirye shi ba, to dan wuta ne. Allah ya ce wazzalimina, azalumai, macutan kansu, wanda Allah ya ce su suka kiya. Allah ya ba su Qur'ani ba sa hukunci da shi, in ma aka yi musu hukunci da shi, shi kaɗai ransu na ɓaci. A adda lahum, Allah ya tana gare su azaba alima, azaba mai raɗaɗi. Wannan sura fa ta ƙare a ramma, sai sabuwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا.
Yaya?
فالعاصفات عصفا. والناشرات نشرا.
Muna ji.
فالفارقات فرقا.
Gaskiya ne.
فالملقيات ذكرا.
Dalili.
عذرا أو نذرا.
Ya isa, sannun ka da ƙoƙari, Allah ya saka da alheri. Na'am, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan sura ta 76 ta ƙare, za mu shiga 77 mai ayoyi 50 daidai a ƙira'an da ni sani. Haka yake ko? Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Allah ya ce wal mursalati, ababen aikowa. Urfan ga al'ada. Ana aiko su ga al'ada daga Annabi Adamu har a zo Muhammadu Rasulullahi. Duk annabi da haka ne Allah ya aiko shi. Al'adar Allah ya aiko annaba da yake hanzari. Da a je ranar kiyama kar wani ya ce a'a shi bai ga annabin ba, dan shi aka aiko. Da annabawan suka wuce sai aka bar malamai suna ta wa'azi dan a yanke hanzari duk wani mai zuwa ya ma Allah surutu ya ce shi bai ga annabi ba, ce to ba ga Qur'ani ba, bayan da kan Qur'ani an fasara ko ba fasara ba, yadda ma kai da kanka ka fasara shi. Sai Allah ya ce wannan ayoyi ne daga ayoyin Allah. Fal asifati, masu sheƙewa, asfan sheƙewa, su rairaye su tankaɗe a gane maganar Allah daban da maganar da ba ta Allah ba. Duk larabcin ka kai dubaru ka kawo sai ce a wannan ba Qur'ani ba ne. Kuma ayoyi daga cikin ayoyin Allah. Ka zama aya daga cikin ayoyin Allah. Malam Muhammadu, matsa da karatu. Karatun ke sa ka zama aya daga cikin wa'anda dubaye za su je wuta saboda wa'azinka. Dubaye za su je aljanna saboda wa'azinka. Da za mana wa'azi da muka yi, akwai wanda Allah zai kai aljanna saboda shi. Akwai wanda kuma turu za su jahannama saboda shi. To ayoyi ne za ka ba su wa'azi, ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Ai dan shi ne Alhaji Malam Ahmadu kullum yana gaya mana da aka zo malam sa min ayata aw min sanati bi khairin min aw sila. Ai malamai ne. Kana ganin wani malami ran da aka cire shi sai a kawo wani wanda aka mashi ko da shi bayani. Ko da tantiri maƙiyin Qur'ani sai a share shi a kawo wani misalin shi ko da shi Qur'ani. Ayoyin kenan ba wai aya ta Qur'ani a shahi a kawo a'a. Alhaji Malam Ahmadu, ai haka ka karanta mana karatu. Allah ya ƙara fahimtar da mu Qur'ani. Saboda haka ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, sai Allah ya ce wannan shirati, masu ɗaiɗaita maganar Allah a jiya ko a ina, su yi wa'azi wannan anguwa, su je wancan anguwa, su je can, su je can, suna dai neman duk inda kake lungun da ka shiga bawan Allah ka ji Qur'ani. Nasharar ɗaiɗaitawa su ma ayoyi ne daga ayoyin Allah. Ku je rediyo, ku je ku ga musu maganar Allah. Kar kai wasa, je ka karanta in wani cikin mota sai a buɗa. Duk wanda a mota ne jiya in yayi surutu saboda Qur'anin ya taka doka bai cikin la'allakum turhamuna. In ya tsaya ya saurara kuma an samu hanzari gare shi, ko ya yadda ko ya karyata sai an samu ɗaya. Kaji Allah ce ayoyi daga ayoyin Allah. Fal fariqati, Masu rabawan ƙarya ga barin gaskiya, farƙan rabawa, a ce wannan halal ne, ga wannan kuma haramun ne. Da an kawo hukunci sai a ce ga wani ya ce wai auren uwa halal ne ko auren ƙaura, sai a ce to ba cikin Qur'ani ba. Ba musulmi ke wannan aiki ba, sai dai kafiri. Saboda aya ta hana abin. Aka ce ai ba laifi, ana iya ɗan dubaru a cikin kyamara, a ce a'a, ba cikin Qur'ani ba, sai dai in gyara za a yi. Aka ce a'a, ya halitta aure mace huɗu, abin nan biyar, a ce a'a, to ba Qur'ani ba ne. Qur'ani ne ya ce bakin huɗu ake tsayawa. To kaji far'an kenan, da an zo da bayani zai ce a ga yadda lamarin yake. Sai Allah ya ce fal mulqiyati, masu jefawa ba da sanda ba. Wannan jefawa ta ma'ana ce. Yanzu kaga wannan lasfika tana tulla karatu, kana can cikin gidanka, ni ban ma zuwa bare a gare ni wurin ka a ganka ba karatun so ka ba an kare da kai. Ka ji akwai ka ji ba? Eh, na ji. To kakka aiki, in ka je ran kiyama ce baka ji Qur'ani ba. Ya ga ni ko karatun ma bari, in ma suna karatun ban ma saurara, kana cikin arna. Arna kuwa duk wanda ya ji ana karatun Qur'ani ce ni ban ma saurare, to an yi. Kuma akwai aya fa, ka san Malam Suleiman mai roba ya ce kullum ba mai menene, ya ce in ka ga kwai akwai zakarar shi. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran wa lagaw la'allakum taghlibuna. Suka zo suka ce lan numina bi hadha alquran wa la bil ladhi. Suka kaga su sun ce ka a ma saurara, ni ba ma sauraron su, kai dan wuta ne. Qur'ani yana Allah ne, ba mai karatu kake kallo ba kawai. Shehu Malam Sabo ce a kalli Qur'ani. Allah kana jagora. Sai Allah ya ce duk dalilin wannan abu, Alhaji Malam Muhammadu Odram Hanzari ne fa.
Gaskiya. Ƙwarai.
A yanke hanzarinka wanda sura ko a gargaɗe ka abin da bai da kyau ka bari. Saboda haka Allah halicci wannan. Kaga kai aya ne daga ayoyin Allah fa. Kai mai wa'azi ina gayawa ba, kai ma ka sha jinin jikinka, ba haka kawai aka baka Qur'anin ba. Ko ya kora ka ya kai ka can, ko ya shiga gaban ka ku can.
Gaskiya. Gaskiya.
Qur'ani ba haka nan ka shi ba kawai. Kar ku dan mali kamar da ba Qur'ani kana doro doro a rama ana doro doro a a. Abu da aka buƙata, in Allah ya ce halal ne ka ci halal ne, in ya ce haram ne ka ci haram, to Qur'ani amfani ka. Domin Qur'ani ka haji a tahiya biyu yake, in ma dai kai ka aljanna ka je da hujja ka yi aiki da shi sai aljanna, ko ka je da hujja ka sani ka ƙi, ko ma baka sani ba an karanta ka gane ka ƙi, sai ka jahannama. Kuma in Qur'ani ya duk inda Qur'ani ya kai ya kada wannan wurin. Ina gaya muku, yanzu nan duniya duk taron da aka taru ne wurin musulmi masu buƙatar Muhammadu Rasulullah, an kai hukunci da Qur'ani an ƙare. Ko akwai da to haka ranar kiyama in ya kai ka aljanna ba wanda zai hudo ka, in kuma ya kai mutum can can ko ba mai hudo shi. Duka ji ana yanka ceto, shi Qur'ani bai yadda ana ceta ba, in ya kai mutum wuta ba mai ceto shi. Haka ya gaya, haka Allah ya gaya mu manzon Allah. Eh, to na mun gode malam, Allah ya saka da alheri. Kai ka ga abin da ake, amma sai da wasu haka haka. Aya aka ja, in ana bayani kalli aya kai ƙoƙari ka hudo da Allah shi jagora malam. To sai ce
إنما توعدون لواقع.
Inna ma yadda al'amarin yake, inna ma tu'aduna, lalle abin nan fa da aka yi muku alƙawari, lawaƙi mai ɗaukuwa ne.
Gaskiya.
Kaga kiyama za ta zo. To kamun kiyama mutuwa, Allah akbar, ba makawa ba, sai ka isko mutum shiru ana wannan taron ba da mutum ba.
Gaskiya.
Nawa akai yan uwa?
Gaskiya.
Kafa mu manta nawa akai wannan taron an yi da wasu, bari ganin ana yi da kai bana a yi da kai bana, a'a, wata rana ka ki kaso ana so ran nan ya ce na mai wa'azi. Inna ma tu aduna lawaqi, za ka tahi, za ka tahi, lokacin ne ba mu sani ba. Yadda fa wa'azin na ƙarshe ne wannan fa. A da mai wa'azin da kai mai saurare, yadda wani ƙarshen ne ka tun da bana Idris ya wa'azi, a shi na ƙarshe ne ya muna haka ake.
Gaskiya. Yanzu tun kuna design wa'azin ku na ƙarshe kai da shehu har ma ka manta.
To ki ba gani mu mai wa'azi da shi can gidan tsohuwa an ƙare, ashe na ƙarshen ne. Za mu yi wa'azi ranar Litinin da sahe Na Shehu ya ce shi na wannan aiki bai samu zuwa. Nije da wani ashe na ƙarshen ne muke da dare. Allah shi gafarta masa. Wata rana ha da tsohuwar da shi da Malam Ibrahim din mai gyara kayan karatun da su Malam Sa'idu namu, su Malam Ladan namu, a in wata harin sai sake shi. Alhaji
Wannan bahillaci wannan aka fara karatu.
Bari ba haka ɗan uwa ka ji haka ana ta wani abin hai Alhaji Malam Ahmadu. Ƙwarai da gaske. Allah ya taimaka.
Amin.
To aramma.
وإذا النجوم طمست.
Fa idza lokacin da annujumu tarmamun duk duniya dole sai aka shahe su, kiyama ake so a nuna maka. An shahe tarmamun sun ƙara aiki, sai Allah ya ce
وإذا السماء فرجت.
Wai ga lokacin da as-sama'u sama wannan ne da kake kallo firrija aka yaye ta aka yi mata kaba kaba yadda Allah ke son ta, sai ce
وإذا الجبال نسفت.
Wa idza lokacin da aljibalu duwatsun duk duniya da suka aka sheke ta.
وإذا الرسل أقتت.
Wai ga lokacin da ar-rusul manzanni ita aka tsaida ta don a tambaye ta. An raba tambaya ga ayyuka jama'a Allahu rasula kenan. Wa yaqulu ma za a zutu. To idan an tsaye da manzanni ni kake tsammani ga malam? Za a tsaye da manzanni a ce da kuka yi wa'azi ya aka karɓa, suka ce la ilma lana innaka anta allamu, kai ka san da akai Allah, mu dai da mun yi wa'azi, ka ce ma ala rasuli illa kawai wa'azi ba ka kare, eh to shi kina an kare, an ɗauka ba ɗauka wani shahid, amma ran kiyama za a tsaye da ku a tambaye ku. Allah ya ce
لأي يوم أجلت.
Li ayyi yawmin, shin ga wani yini ne ujjila aka jinkirta wannan tambaya da sheƙa dutsen nan da shayatar mamu, wai wani yini ne? Sai ce
ليوم الفصل.
An tsaye da wannan rishin zakkon waɗanda abubuwa daban-daban da aka gaya ma da liyawmil fasal, da ranar rarrabe ƙarya da gaskiya, ranar da za a kai mai gaskiya aljanna, ranar da za a kai ɗan wuta wuta. Ujjilat, ɗan uwana, ba da manyan malamai nake ba, da ku ne ko almajirai, ku kalli ujjilat alima alhamza ne da ya zama a in baki wai sai ga aka gaggauta shi, amma nan in ka koma ga wani karatu na manyan malamanmu suka ce awon ga tasarifi ujjilat ukhirat, baƙaƙen guda huɗu ne daidai wadda da ba ƙari. Ujjilat ukhirat ga wani yi kalwa ba alim a ba ke ba ne, in a ba ke shi ne zai zama na gaugawa. Kuma kam in ka shiga Qur'ani duk inda ka ga alif ba ke ko a ilikawa an sa a gaugawa, to kalli a in ba ke ne ko a ilikawa suke da gaugawa. Ka ji karatu ga ya can nan gaban ba ga yayin baya, inna haula yuhibbuna al-ajilata, in ka diba a ilikawa ce, to su ne gaugawa da a in ba ke da ilika suke da wannan karatu. Amma alif da hamza da lam ba sa canzawa, amma da zarar aka sa a in ba kiwo abin da alif farko, to ya tashi daga gaugawa ya koma jinkiri. Kuma ina fatan a ƙa'idar lugogi na Alƙur'ani Allah shi ne jagora. Sai Allah ya ce yau
وما أدريك ما يوم الفصل.
Wa ma adraka, wa ya sanar da kai ma ni ake ce ma yawmul fasl, ranar rarrabewa? Sai Allah ya ce
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, wailun, bala'i, bani, musiba ta tabbata yau idan a wannan rana da mukazzibi daga masu ƙaryata Allah, wa'anda aka karanta ma Qur'ani so ƙaryata, wanda suka yi ma Allah ƙarya, ranar duk ɗan wuta ne.
Gaskiya.
Wa ga magana? Allah. Sai ce
ألم نهلك الأولين.
Ya ce alam nuhlikil awwalina, shin arnan da waɗancan da suka yi ja'in ja da annaba suna ƙaryata su, ba mu ba ne muka kashe su? Mu ne muka kashe su, inji Allah. Ba wanda ya kashe su, mu ne. Sai ce
ثم نتبعهم الآخرين.
Sun sannan kaga tahiya ta yi tahiya, nutubi'uhumul akhirina, na ƙarshen ma za mu bibiyar da su ga wannan irin bala'in nasu.
Gaskiya.
Hanyar nan da shi yake ce maka can a ina karatu yake, a wanda yake cewa wa inna lil ladzina zalamu zanuban ko misala zanubi ashabihim fala yasta'jiluni. Yace lalle bala'in da gugar da ta ja na farkon ita za ta ja waɗannan, ma'ana musiba da ta kama waɗancan na ƙaryata annaba, mutanen kama manzo Allah masu ƙaryatawa a nan za su
Gaskiya.
Ka.
Kaga kafirin zamanin manzan Allah da kafirin zamanin Annabi Nuhu duk layin su ɗaya ne. Mai imanin zamanin Annabi Adamu har a zo zamanin manzan Allah, mai imanin duk layi guda ne, domin duk manufa aljanna. Wa'ancan kafin su kuma su ko duk ɗan wuta ne. Sai Qur'ani ya ce ai ga yana a gaban mu ko?
كذلك نفعل بالمجرمين.
Kazalika, yadda ka ji mun gaya ma wancan bayani na baya, haka nan ne na fa'alu muke aikatawa bil mujrimina, ga masu laifi. Kai, al mujrimina ba masu laifi an kace ba, kana ne sai ka sha giya ne laifi? Cin amana na makwacinka ko na iyalinka. Eh? Kai a baka dala 10 fa, a ce ka kai ma wani, sai ka raba ta biyu, ka ɓoye ƙadago. La hawla wala quwwata illa billah. Ka ji da ne wai ka ɗauki ma dala 1 ka ga cikin almujrimin. Jama'a, wallahi mu ta kowa ya sha jinin jikin shi. Muna da aiki ba, kuma Allah na kallon mu. Duk irin imanin ka, Allah dai na kallon ka. Ka yi wani alƙawari cikin zuciya, ka je mun karanta shi. Da shi wani alƙawari fa, akwai wanda kake faɗa mutane, akwai wanda ka bar shi da kai sai Allah. Ba ɗaya wanda Allah ya yahi sai ka yi, sai dai in buƙatar ba ta biya ba. Allah shi biya mana.
Amin.
Allah shi biya mana.
Amin.
Kuma Allah ba mu ikon cika alƙawullan. Laifi bai da kaɗan yan uwa wurin Allah. Wa tasibunahu wa huwa, kai kana ganin abin kawai ba komi ba ne, shi Allah ce babba ne a wurin shi. Ba da ya ce bai san shi ba, bai da ɗan ƙarami. Allah ya samu gyara.
Amin.
Allah ya samu gyara. Wailun.
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, bala'i, bane musiba ta tabbata. Yau idin, a wannan rana ta rarrabewa, radda masu gaskiya za su tafi aljanna, maƙaryata za su je jahannama. To bala'i ya tabbata lil mukazzibina, ga maƙaryata. Alam.
ألم نخلقكم من ماء مهين.
Allah ce alam nakhluqukum, ba mu halicce ku ba shin, min ma, ku gyara ni Malam Suleiman, min ma'in mahinin, daga ruwa mai rauni. Kuma ka ɗauki malamai suka ce walaƙantacce, kuma haka ne. Ku gyara ni. Kafibi da masu ƙarya ko mukazzibi da masu ƙaryatawa. Allah ya saka maka da alheri. Ka ji karatu suna can dabra. Eh, sai sun karkare abin kaf an gane shi. Alkazibi da masu ƙarya, mukazzibi da masu ƙaryatawa. Allah ya saka da alheri. Ka ji ne daga ruwa masu rauni, wanda ma dan raunin su ko dan wala da suka daga can sai kayan maza kawanki. Dukkan mu dole da kaga duk gargarin hule kuma kana har gidan kai ita daga rai. Sai Allah ya ce
وجعلناه في قرير مكين.
Faja'alnahu, sai muka sanya shi wannan maniyyar, fi qararin, a cikin matabbaci, makinin, lahiyayye. Ka ji matsayin da Allah aji abun duk mun zauna wani lahiyayyen wurin. Kuma kaga inda ake aje wannan maniyyar kamun ya zama ɗan adam, mace duk tsallenta inda za ta yi tsalle bai motsa. Kai, al'amari sai Allah. Makinin, lahiyayyen wuri amintacce, duk irin juyin da za a yi bai sauyawa. Wa ya tsare shi? To kaji Allah sai ya ce
إلى قدر معلوم.
Ila ƙadarin, zuwa gwargwado, ma'alumin, sananne, da zai tashi daga maniyar ya zama jini, daga jinin ya zama can, daga can har ya kai har inda muke yau da tarkabun na ɗabaka za mu je. To an sashi malam shi ce karatu nake, kuma in kuɗi na zai badawa yawwa ko ya alai yake. Eh, ban tun ban ƙara karatu ba mana. In ko ba kuɗi ne ce masa to karatu nake yi. A in su ne ma da a kawo su tun jama'a na nan. Eh mana, eh ƙwarai haka ake so. Allah shi jagora. Sai Allah ya ce
وقدرنا فنعم القادرون.
Faƙadarna, muka gwargwada namiji ko mace, mai kuɗi ko talaka, ko jahili ko mai iko. Subhanallah. Ni'ima lale da mu alƙadiru da masu gwargwaje komai. Kaga wannan lamari, ka ni abin da ke burge ni da lamarin Allah, ka ji daɗi ka ji. Wai kaga aikin da muke yi, da za a mutu a dawo shi za mu yi. Ah? Kaga tun da aka yi, tun lokacin da aka haɗa.
Kai mana arziki mai aiki da abun nan. Malam, ka rayu da hitilanka. Da fitila, kaga fitila, wannan ilimin fitila ne. Wanda kasan dai ana taya cikin duhu, kada can, kada can, an yi ruwa, ko ina caɓi ne, Malam Umaru. Ga ramu, amma kai da fitilanka sai ka matsa ka ga inda za ka taka. To shi ne ilimin Qur'ani. Shi wancan duhu ne. Sai ya ja wani rami ya ce ina da hanya take ina, sai ya taso. To kai ko da fitilanka. Saboda alhamdulillah ɗan uwa, ai ta godiya, ai ta godiya, i maza maza. Mu zabura mu ta ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ɗauki tasbahanka, alhamdulillah, amma ba ka tasbaha ita wani in ka gaji ka ce Allah na gode. Yi mana. Ƙwarai kuwa, kuma sannan aikin da yake so ka masa shine cikakken godiyarka. Sai Allah ya ce wailun.
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, bala'i ya tabbata yawma izin, a wannan rana ne ta rarrabewan, lil mukazzibi, daga masu ƙaryata Allah. Sai Allah ya ce,
ألم نجعل الأرض كفاتا.
Gaba.
أحياء وأمواتا.
Alam naj'alil arda, shin ba mu sanya ƙasa ba, kifatan isuwa, kifatan ciki. Kafa ya isa, kifatan mai isuwa. Kaga duk ƙasar duniya wata ishi mutane. Ahya'an, rayayyun su, wa amwatan, da matattun duk ta ishe mu.
Nan ba kowa sama.
Ha?
Ba kowa sama.
Sama? A mala, ai ƙasa ne aka yi. A ina mu ina zuwa sama, ni haɗa mu da sama, sai dai hawan jirgi za kana maka ko za kana kawo kuɗi. Eh mana, in za kana Dubai wajen kawo kaya, ko ƙasar can da an kamar zuwa yanzu. Ƙwarai kuwa. Amma ka tai sama ka tsaya, ko in ce ka hau sai ka sauko. Eh, to me za ka yi can sama? Ba ka yi zama can, ko ma ɗaki ne sai ka sauko nan ka sake neman abinci. La ilaha illallah. Ka je ce ahya'an wa amwatan. Ka ga duk gwagwarmayar da aka yi cikin birni, wasu na haya, wasu rasa ba, kaza kaza. A'a, ba daga Allah ba ne. Ƙasar ta ishe kowa. Ta ishe kowa fa. Diba gani ko cikin gidanka, dibi hilin da akwai wanda baka tare ba. Ai wannan wuri na haka ga cikin ɗaki ko? Ka ce ɗakin ka na kwana ko? Kuma cikin ɗakin ma inda ka kwana.
Ya, inda ba ka kwana yau.
Kaga Allah, Allah ya gaskiya. Yace ahya'an wa amwatan, da rayu da matattu duka. Yanzu kaga da mutum mun mutu ko? Sai a je a tona. Har ba mu cika ta ba. Da rayuwar ma ba mu cika ta ba, mun mutu ma ba mu cika ta ba.
Yau shekara 42 ana turo mutane.
42. Ka ji zamanin Yamai. Ya ce shekara 42 ana turbuɗa wurin. Kuma abin da aka turbuɗe wurin miliyan nawa to? Wa gaya ma? Wanda ya ƙarfi. Kada Allah. Kuma kai aka yi Alhaji Malam Ahmadu, ana nan, to ranar kiyama yaya? Inda na malaman mu ne sai wanga ya tashi, wanga ya tashi, wanga ya tashi. To sai Qur'ani ya ce kun fa yakun. In mutum 100 aka turbuɗe bisa rami guda, da an ce kun ba mai riga wani. Kai Allah. Allahu akbar. Wannan rana Allah ya sa mu je da imani, a tado ka da imani kana murmushi ga Muhammadu Rasulullahi. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce.
وجعلنا فيها رواسي شامخات.
Waja'alna, mun sanya, fiha a cikin ta rawasiya duwar watsu. Rawasiya fasararsa tabbatattu. Shamikhatin dogaye.
وأسقيناكم ماء فراتا.
Kuma wa asqaynakum mun sha da ku ma'an ruwa furatan masu daɗi ko wanda ka sha ka ji daɗi cikin daina ne. Wani ruwan kuma in ka sha zartsi gare shi. Amma aka ce mun shayar da ku mai daɗi, kaga ba yadda ka sha mai zartsin ba. Mai daɗi Allah ce ya shayar da mu. Wailun.
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun bala'i ya tabbata na azabar Allah yawma izin a wannan rana lil mukazzibi ga masu ƙaryata Allah.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون.
Intaliqu ku tafi ila zuwa ga ma kuntum abin da kasance bihi da shi tukazzibuna kuna ƙaryatawa. Hazihi jahannama allati kunna yukazzibu bihal. Mene ne? Mujrimuna ko? Ai yawa tukazzibuna. Akwai ko mujrimuna ko? To kowanne da Allah ce ne ga jahannama can ku kai ga ta. Islauha.
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون.
To, sai ce.
يطوفون بينها وبين حميم آن.
Na gode. Sai ce islauha fasbiru ko? Aw la tasbiru. Sawa'un alaikum.
إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Ku kai ga jahannama can ku shiga. Mutum na ji yana gani sai Allah ce kai shiga.
Sai ya tashi ƙetun ƙetun ya je wani ƙasar kana shiga gidanka hankalinka gare ka.
Ce a jeji ina amsa barna malam na mai mahisi.
La ilaha illallah. An shiga ce ku ƙonu a ciki da ku yi hankuri da kan ku yi hankuri wasu yau wasu. Cikin jahannama an shiga ba, in masu shiga sun shiga. A masu ne ma ba sai akwai in an shiga masu shiga sun shiga, da kai kuka da kai kuka wasu ne wasu. In kai kukan ma ba wai ba wani abu kai ba, wata ƙoƙari kai ba, in kai kukan ba wani ba kai ba, ban ma kai da kukan yin yayi.
Gaskiya ne.
Kai, a ƙasar inda ana ta bakan magana, a wanda shi inda ana ta ana bakan magana, wanda ita ce islama fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum, wanda kan suka ce ajizina amsa bana malana.
Wani wuri ma Allah tambaya cewa masu barku alan nan.
Fa ma Asabar fa ma asabarahu ko ya yi ga mana eh kwai fa wai ne hankulin da za su hankuri na yi ko.
Ma
Ma asabarakum.
Ka ji wa ma asabarakum ko alan na ko yadda karatu ne kyau wa ma asabarakum ko. To ni dai yanzu ko da na abin da ake so, wai wani irin hankuri za su yi akan wuta in kuma kunne to a maida shi hunde. Allah shi kare mu. Allah ya ce
انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعيب.
In ɗalibu ku tahi ga siffar wuta ba ga inuwar wuta ila zillin zuwa inuwa zi salasu ma'abuci uku shu'abin rabu. Ka ji inuwar jahannam icen da a cikin jahannam rehe uku ne. Kai inuwa mai rehe uku wanda za ka zo ka riƙe gare.
Babu na kirki.
Dukkan su na bala'i ne.
Gaskiya.
Sai ce
لا ظليل ولا يغني من اللهب.
La zalilin ba ta inuwantarwa wala ya gani ba ta ramar da daga benen wuta. Ita kawai bala ita ma kanta bala'i ce, kuma sai an ci kuma a je a inuwar ko ba inuwar ba in ka sai aka ce inuwar tasuwa in ka je ga inuwa duk da yadda ka sai ka ji dan sanyi sanyi ko to ita bala'i take karo shi kuma dole sai an tai inda Allah ya ce a je ko sai ce
إنها ترمي بشرر كالقصر.
Innaha ita wuta tarmi tana jifa bi shararin da tartsatsi kan ƙasar kankabbe ne. Kadiba ko dai shi wanga aka ce an ɗauko ta kam
Shehun mutum.
An ƙare shi.
Gaskiya.
Ko ba abin da za a yi nan da aka zama nan na ba mahita kullum ana nan wurin. Malam Allah ya iya maganin ɗan adam kuma shi kaɗai ne maganin ɗan adam fa in ba wuta ba sai dai shi. Allah ya ce
كأنه جمالات صفر.
Ka annahu ka ce shi karan wutar jimala to raƙuma ne sufurin jajaye tiƙa tiƙa da su girman karan wutar wai kuma ya zo ma ke kana gani a ma ke shi na gani in ji wa abin daura ba sai ba ma ke dan wuta yake dim a kansa kuma dan wutar na nan sun malaya mutu biha Qur'ani.
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun bala'i ya tabbata yau ma idin ga a wannan rana lil mukazzibi daga masu ƙaryata Allah. Je kada je ka ramma.
هذا يوم لا ينطقون.
Hada wannan yawmun yini ne da layan diquna ba sa magana fi hurci fi magana Allah ce ba zai yi ba. To
ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
Wala yu'zanu ba izini ba lahum gare su fa ya tadruna bale ma su kawo hanzari a baka hili a ce yi magana kare kanka.
Gaskiya.
Ya ce ba dai lahira.
Ji Allah.
Ba baka izini a ce yi magana ka san adam yana yi ya yi magana to Allah ni dai can duniya sai da kaza ni sai da kaza ni sai da kaza ni ai ni ko da aka ba na Allah kaza kaza Allah Allah ya yi ya ce to ba baka wannan izinin su mutu.
Amma da yayi wa abba ai. Kana faɗi. Amma hamzari ne bai da wani. Ba ka.
La ilaha illallah.
Sai ya faɗi.
Fala tanfa'uhum ko illallah.
Ƙwarai.
Fa kaji Qur'ani wala yu'adhanu lahum fa ya'taziruna wailun.
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun bala'i ya tabbata yawma idin a wannan rana lil mukazzibina ga masu ƙaryata Allah sai ya ce
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Hada wannan yawmul fasli ranar rarrabewa ce jama'a na ku mun tattaro ku wal awwalina hadda na farko.
Gaskiya.
Kaji Allah ya ce yau ne rana ko ka san baka taɓa ganin annabi Adam ba ko sai dai labari ko ranar ka gan shi. Annabi Nuhu wanda ya duniyar nan yana wa'azin nan shekarar nan 50,000 sai ka gan shi.
Kuma wanda za a yi nan bayan mun tahiyyar mu sai mun gansu. Yanzu kaga duk malamin da suka wuce da sauran mutane ba san ko an yi mu ba. Sun sani kuma mun haɗu. Saboda haka Allah ya sa ne in ƙoƙari kai ƙoƙari mi nagari. Lokacin da za a haɗu ya ka ce Annabi Muhammad ya tashi nan a ce to a ganka cikin layin. Amma da kaga Annabi yayi nan.
Sai ko kayan.
A'a, malai shi ko yayi can. A'a, ba ma ba an ja ba kai da wannan lamiri ai sai dai daji. Shi ko yayi can. Wa Allah shi muna kariya. Sai Qur'ani ya ce fa in kana lakum Fa in kana, in ya kasance, lakum gare ku kaidun wata dubara, fakiduni gani waɗannan makirci.
كيد فكيدون.
Dubarar da kun ka iya cikin akwai ta ainihin.
Insha Allah.
Ga kun daru kaf daga na farko na ƙarshe an haɗu. Yace kuma dubara wanda ya iya daga nan, wanda ya iya wata dubara zai tashi ya tsere ya aljanna ban sani. Bismillah. Ai ne mutum nan duniya kake wasu dubaru ba dai lahira ba. Ga aljanna amma ina wa uzlifatil jannatu. To sai Allah ya ce
ويل يومئذ للمكذبين.
Wani bala'i ya tabbata yau izin a wannan rana lil mukazzibi daga masu ƙaryata Allah. Sai Allah ya ce
إن المتقين في ظلال وعيون.
Ka ji duk wannan bayani da aka yi in ji Allah, innal muttaqina. Alhaji Malam Muhammadu, saurari aya. Innal muttaqina, masu tsoron Allah, masu tsoron Allah fa tabbat in ji Allah fi zilalin suna cikin inuwa. Ka san inuwa ko? Bari in yaran kakin nan mu wanda masu hawan jaki suna cikin kunoni, kuna kuna bayan kuna. To da na faɗi kakin da masu hawan jaki ba an sani ba? Ba ka san kakin da masu hawan jaki ba? Kuna kuna bayan kuna. Allahu akbar. Kaje suka ce wa uyunin da maremarayyar ruwa ga sunan wa.
وفواكه مما يشتهون.
Wa fawakiha ko da kayan lambu ga sunan min ma yashtahuna na abin da suke marmari. Sai fa wanda kake marmari ba ka ga wannan irin ayaba ne wanda ka gani su Malam Yahaya ana so a saya ko? To sai ka zaɓa. Na kar mai sai da ayaba ta lahira ba irin taka bace. Kai da ruwa take waccan ba ta rubiya Alhaji Malam. Lemun can da ayaba can da wannan abun wanda aka wai sai da mai dala 50 50 ko su teke fam ɗin nan da wannan rezi wanda bai samuwa ga talaka, yana ji yana gani bai sai shi. To na lahira sai ka gan shi lahira. A talaka ma daga cire sai dai mai ya yi laɓa ga mai kuɗi ya ba ga yanzu ana buɗin baki da shi ba, sai ka buɗe baki da shi. Sai dai ko ni suna abu na kwarto kwarton ma an yi sa'a. Mu je karatu Malam Muhammadu.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Kulu ku ci wa sharabu ku sha musulmai masu tsoron Allah in ji Allahu. Hani'a da daɗi bima kuntum ta'malu. Da abin da kasance kuna aikata ga tsoron Allah aiki ne. Saboda shi Allah ce zai ba da aljanna.
Gaskiya ne.
Dan uwa, wannan fa ba wani abu ne da daban ba. Tsoron Allah ba aske kai kamar haka kullum ba, ko sa wata farar riga, ko riƙe ta da baha, ko wani dogon gemu, ko ya aska ma gemu din. Duk irin abin da Allah ga buƙata, i na yi, bari na bari, kai da tsoron Allah.
Gaskiya.
Sa babban riga irin wannan doguwa babba ba shi ba ne. A'a, sa shimis ba shi ba ne. A'a, Allah ne yake so, i na yi, bari na bari, kawai kai mai tsoron Allah. Eh, ko babu wani wai mutum ka zo ka ce huwa a'lamu bi man ittaqa, ba kai da ka ce kai mai tsoron Allah ba ne, Allah ya san ka.
Gaskiya.
Saboda haka ko gani, amma alaman shi kai karatu. Domin yayi lambar farko Alhaji Malam Suleiman ko inna ma yakhsha Allah. To kaji sai da ya ce cikin bayinsa tabbafa waɗanda lambar farko wanda ya kamata a ce su ne masu tsoron Allah ce al'ulama. Kaga jahili shi to ya sani. Kai malam jahilci wallahi ko almajirai ni da kuma matsa mai karatu. Wallahi jahilci bai da wani haske. Ka gani jahilci bai da haske ba. Ka ina gani bai da haske, kakka tsaya kana wani ga ba komi, ni dai na riga na san abu ga to da ga ni na karanta sabbi na iya ko daga nan duk tsaya ya isa. A'a, in karatu manzo Allah Qur'ani ya sauke mu. Laqad kana lakum fi rasulillah. Ka ji ko lambar farko a tsoron Allah malamai in ji Allah.
Alhaji Malam Muhammad, ko ba haka? Yawwa. To sai ce.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Inna mu in ji Allah kazalika yadda ka ji ya Rasulullahi haka ne ba najzi muke saka ma al-muhsinina masu kyautata aiki. Shi ma aikin Allah su kyautata shi ma. Kun ji wannan kuma shi Allah kuma ya tsaya sai ya gaya ma ga abin kyautata aikinka, alwala ce, sallah ce, meye meye, sadaka ma ina kai da na ƙwarai. Shi ma karanta wa muna da'ama ala hubbihi. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sai ka yi tsoron Allah ko me za ka yi in ba ka yi tsoron Allah ba bai so. Lamban aikin ka Allah ya karɓe shi, ka sa tsoron Allah ciki. Kuma ka kyautata aikin wurin yi. In ka ga an ma laifi an roƙe ka gafara ka ce na yaye. Amma kai ko mai kai da ka roƙe gafara kaka koma. Dan ba siffar mutanen kirki ba ne su nemi gafara su koma bisa aikin. Sai Allah ya ce a rama lokacin da
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun bala'i ya tabbata yawma izin a wannan ranar mukazzibi daga masu ƙaryata Allah sai ya ce.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
Kulu ku ci wa tamatta'u ku ji daɗi a nan duniya arna ƙalilan kaɗan ne innakum mujrimuna masu laifi ne.
ويل يومئذ
Aya.
Ka kai ma. Allah sai mana bayani.
Barka.
Mujrimi ne ɗin gashi nan.
Barka shi ne ai. Ai kaji wallazina kafaru yatamatta'una wa yakuluna kace wan naru. Kaji karatu. Ai duk daɗin da ga arne na yi, duk daɗin da yake ya gina gidaje ya yi kaza ya yi kaza na banza ne. Wuta ce kamar ragon layya ne. Ka san ragon layya ko? Duk wani kayan da kake iya bashi shi ƙiba shi kake bashi. Amma ana yo idi ranar idi ga masu zuwa idi suna dawowa kamun 12 yana bisa wuta. Ya su ma da sako sun samu yin abu gano shi. Ƙwarai kuwa in ba kuma inda aka gasa a to shi kenan Allah ya saka da haka da ake gashin naman. Ɗan uwana. Allah shi taimaka mana. Allahu akbar. Sai Allah ya ce wailu yawma izin.
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun bane ya tabbata yawma izin a wannan rana lil mukazzibin ga masu ƙaryata Allah. Je karatu.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
In baka san masu laihi ba ga su. Wai ga lokacin da kila aka faɗa lawan gare su. A? Irka'u ku sunkuya ku gaida Allah la yarka'una ba sa sunkuyawa. Kalma biyu. Wannan akwai na ma'ana akwai zahira. Zahiran shine in ana sallah ba sa sallah. Na ma'ana in an karanta ayar Allah su sunkuya su yadda ayar ta aiki bisa kansu ba sa yi. Ni aikin banza ne. Ba dai aya ta ce ka ai ba kayi ka shiga layi. Na ruwan Allah da kai. Ko ba don ka kai ɗaya Qur'ani sauko ba tun tuni Alƙur'ani ya yi bayani kan mutane kai ka zo ne yau. Ko saboda kai aya ba ta wani aiki. Ai malam ka ga yanzu ana wa'azi sai mutum ya ta ganin kamar yau ne kai kake da karatu. A ayan kuma ya san ta kakin nan kakin da ba su isko ta. Amma sai ka ji kamar yau ana bayani sai wai ta gaba da mai wa'azin dan yau. Ko ga da yanzu ɗan ka alimin sai ba in ban da dai ɗauka da nishi yanzu ayoyin da muke karanta namu ne.
Ko karanta mutum ya ce da shi.
Eh? Ai da ce mutum ce shi yake ita ce a to da ba da ake.
Ki gyara da shage bakin arni.
A yanzu aka zo labarin ba tsoron kada tsoron Allah ne yake ji.
Daɗi.
In kana jina aka zo labarin ba ta sani sai mutum ya ɓaci mana.
Ka gyara.
To kamata ka ce lalle ko Allah ya saka maka da alheri malam Allah shi na gode na gode na ji abin da Allah ce zan gyara. Amma kai ɗumi. Amma ka ce da kai ake da kai ake mana dawa da ake ba ana son ka shiga aljanna ne aka ba gaskiya ba. Ita wani kunya gari ba ka shiga jahannama.
Dole.
Na roƙo rani da kai. Alhaji malam Madu ai ni da ranar da ce shi nake wallahi da kai nake. Billahi lazi da kai nake. To Qur'ani ne ne?
Na.
To sai ce
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun bana ya tabbata yau ma izin auna lil mukazzibina ga masu ƙaryata Allah. To
وبأي حديث بعده يؤمنون.
Kadiba Allah na ta magana yana ta magana sai ce to manzan Allah ina so ka. Wa bi ayyi hadisin da wani magana ne shin wai ba'dahu bayan wannan labari da kake jin cikin Qur'ani yu'minu mutane za su yarda da shi. Yanzu dai kai labarin da an kai bayani nan in ba kai da shi wani yake so a faɗa ma.
In ji Allah ba.
Ai hadisin ba'da lahi ayati.
To di ba a gani dan Allah yanzu abubuwan bayanin nan da aka yi duk duniya ba mai iya baka wannan bayanin in ba Qur'ani aka zo ba.
Wala yunabbi'uka.
Kuma tsari irin wannan ta yi kaɗan. Shi ne ce to wai mutane da za su imani bayan wannan bayani. Allah ya sauke. To.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Eh.
عم يتساءلون.
Alhaji malam, kai da ka san wannan? Nace da ka san shi. To wallahi ka kuri inda ba ko karatu Qur'ani ba da garin gida karaba har ka mutu bai san ka ba. Me hada mu shi to? Jahili nawa ne a garin nan? To ga gode ma Allah da kai ma tsohon addu'a.
Gaskiya.
Man sabu dan Allah da ba Qur'ani ba kai sai zo zauna a wurin nan.
Wani zai da shi.
Eh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ƙwarai ko malam.
Nan alarmomi ɗirge gare
Eh? To a gaishe ka. Ai ma tsohon addu'a kaji. Wai wata matsayi ne baka fa. Yawwa, amin.
Sauran dai aiki.
Sauran aiki ka jiya? Eh, ka jiya ba girin girin ba tai mai. Bismillah, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Watan sura dai ta ƙare. Mai ayoyi 50 ga mai 40 kuma kusa gare ta. Allah ya ce, aya.
عم يتساءلون.
Amma akan mine yatasa'alu suke tambaya a
عن النبأ العظيم.
Akan labari mai girma. Ka ji sunan Qur'ani, naba'un azim, labari mai girma, domin daga Allah yake. Ka ji girman shi, yadda Allah yake da girma haka Qur'ani yake da girma.
Gaskiya.
Domin maganar Allah ce. Ka wulaƙanta ta ka je jahannama, ka girmama ta in ka mutu akai ka je aljanna. Ka ji matsayin Qur'ani. Kuma wallahi malam kai ka ganta kitabun mubarakun, billahi allazi in kana so jaraba albarka ne kana cin Qur'ani. Duk wanda ya bar Qur'ani sai ya tsiyace. Duk wanda ya bar Qur'ani walakanci sai bai gama lafiya. Kai ka san ka ga yaran da ba sa muke karanta ƙananan nan ba ka walakanta su kare ka kare duniyar lafiya. Bai yiwuwa ne. Za ka ga muku makarancin Qur'ani kar ka walakanta shi. Ba wai shi kake kallo, kallo Qur'ani. In ya ƙin aiki ya cuta maka ne, zai je jahannama ne, a ɗauka Qur'ani shi jahannama. Barka wannan littafi makale gare, in kana son albarka makale dare da rana. Kana ganin malami na Malam Idrisu kullum karatun shi ake, kamin su bayan ana karantawa, an gama su bayan ma a matsa mai. To haka ne ake so gare shi. Gaskiya. In kuma ka gama addu'a kar ka mance da mu, ka ce har da mu Allah ya shiga harka mana. Yaya? Alhaji Malam Ahmadu, kai wannan addu'a ka matsa ka ƙware, ƙara ka ƙware, ƙara ka ƙware. Sai Allah ya ce,
الذي هم فيه مختلفون.
Allazi wanda hum arnan duniya fihi a cikin lamarin Qur'ani mukhtalifuna suke saɓani. Wasu ka ce sihiri ne, wasu ka ce waƙa ne, wasu ka ce dabo ne, wasu ka ce annabi ya ƙaga shi, wasu ka ce a'a mawarkin shi ne yake yi. Duk Qur'ani ke da wannan magana. Wani a ɓata mai rai ba shi ce ya bar karatun shi. To duk ƙarya suke yi. Qur'ani magana Allah ce, manzon Allah karantawa aka sa shi, kuma wata daraja ce aka baya Qur'ani.
Kenan Allah za ta mala.
A?
Sai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam arna su ma ya kadan shi bari ya ki bari.
Ƙwarai kuwa.
Kenan wanda ya riƙe Qur'ani aka zo ce ba kaza Qur'ani.
Duk abin da ka ji ana gaya ma dan ranka ya ɓaci ne, kai ka kai kwakwalwar ka ta buga, an kare ƙarfin ƙwaƙwalwa ta buga, kai gama ka ce to kai ma na gane babu, sai kai nan haka. Eh?
Ya haka aka yi aka kamar wallahi.
Subhanallah.
Wallahi ma.
Sai a game ma kai Alhaji Malam Ahmad a ce duk dangi sai ce mu an daina har duk baka cikin kowa, zakkan ba baka maka rabo ba a baka. Wayyo. Kai da ba abin. Abin da sun ba da fada wanda ake mai da wasu baya. Dan gidan da yake zaune a kore su, yar ba ta da ya aura a amshe. Duk wani abu da na jin daɗi a ce an bari da kai. To ka bar su, ka kame su, ka bar Qur'ani. Wa da albarka cikin su?
Ba mai albarka.
Shehu, saurara karatu malam. Shin wai idan ka bar mai albarka cikin waɗancan, wa Allah ya sa ba wanda ya ce wani mai albarka ne kama shi? Gaya mini kaf duk duniya yau ya ce menene mai albarka, tabbatar da ka ce Qur'ani. Duk duniya.
Da lokaci ya yi.